Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda Malam Kabiru Gombe ya dinga yi wa iyayensa da kakanninsa, yanzu fa ya dawo kansa, ‘'ya'yansa da jikokinsa sun fara mayarwa, sun fara ramawa iyayensa da kakanninsa akan wannan abubuwa da ya dinga yi musu na cin zarafi da keta su da nuna wa duniya cewa su ba komai bane a idon duniya, da cin zarafi da ya dinga yi musu. Kamar yacce aka sani, Kabiru Gombe a baya ya shahara wajen cin mutuncin manya-manyan dattijan mutane, malamai, bayin Allah. To in Allah ya yarda a yanzu za a ji yacce 'ya'yan cikinsa, ko in ce ma jikokinsa, suka fito suka fara rama musu. Kabiru Gombe a kwanan nan ya ci zarafin wani babban malamin addinin Musulunci, wanda wannan malamin ba ɗa ba, ba jika ba, ba kaka ba, ba jika ba, ba tattaɓa kunnen ba, ba ba, ya yi da Kabiru Gombe, amma Kabiru Gombe bai duba shekaru da daraja malinta da Allah ya ba wannan malamin ba, ya keta shi. To in Allah ya yarda yanzu za mu kawo muku yacca ƙaramin matashin malami, matashi sosai, ya fito ya baje Kabiru Gombe akan wannan maganganu da ya gaya wa wannan shehin malami da kuma maganganu da yake gaya wa sauran malamai, tare da ba shi amsa da ilimi, ya ba shi amsa da ilimi akan abubuwan da ya faɗa. Duk abubuwan da Kabiru Gombe ya faɗa, in Allah ya yarda za a ji, sannan kuma za a ji irin amsa da shi wannan matashi ɗan cikin Kabiru Gombe ko jikan Kabiru Gombe ya bashi. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Inu a masoya Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai albarka, da wannan rana mai albarka. Insha Allah ta'ala, ‘yan uwa, za ku kasance da mu na wasu ‘yan mintuta domin mu raddance wani mahaukaci, wani jahili, wanda ya daɗe yana ɓarka, yana jahilci, wanda ba kowa bane shine Karen Gombe. Ya daɗe yana zagin bayin Allah, waliyai, salihai. A jiya akwai wani bidiyo wanda na ci karo da shi, wanda tsohon bidiyo ne, tsohon kilif ne, ya daɗe ya jima. Na jiya da yake zagin babban malamin nan, masoyin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, wanda ya yi wafati kafin a haife kakan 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 kakansa, amma bai ji tsoron Allah ba, bai raga masa ba, haka ya zo ya dinga zaginsa a bainar jama'a. Wannan shine Imamul Busiri, wanda ya yi wafati tun hijira na 696. Tun hijira na 696 ya wafati. An haife sa hijira na 608. Hijira na da 608 aka haife sa. Ya yi wafati hijira na da 696. Shekara nawa? Kusan shekara ɗaruruwa da wafatinsa. Amma haka ya zo yana zaginsa saboda baya da kunya, saboda tarbiyyar da aka basa kenan shine da zagin bayan Allah waliyai. Wanda Imamul Busiri mun sani babban malami ne wanda Allah ta'ala ya albarkace mu da shi, muka samu albarkansa, Wanda kowa ya san Imam Busiri masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littattafansa su ne za su shaidi haka, irin su Alburda, littafi mafi shuhura gare sa shine irin su Hamziya tasa, wanda Hamziya wanda adda baiti kusan 1523. Ya yi Alburda tana da baiti 160, duk saboda ya yi su ne saboda yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yabi manzo Allah a cikin su. Amma haka zaka ga wannan munkiri, wannan fasiki ya fito yana zagin sa. La hawla wala quwwata illa billah. Kafin mu raddance sa, wannan mun dan shafukan sa ne, bara na saka muku bidiyon ku gani, saboda ku gani ku tabbata, saboda Allah na cewa hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kafin mu raddance sa insha Allah ta'ala.
Bluetooth mode.
Bari mu saka bidiyon. Na so ne connecting ne da ta yadda zai fi fita da kyau. Hawa ya fi.
Girki sai ya ce, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka in maulaya salli wa sallam da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tazakuri jiranin bizi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Can da ya sha girki sai ya ce, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amami. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Ana karanta wannan maulidi ko ba karanta? Kai, ina malaman aqida, shirka ce ko ba shirka ba ce? Da Allah, malami ne ya rubuta Alburda? Wallahi jahili ne. Wani dan amore ne kawai, wani dan bambadanci ne ya rubuta ta.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, ya al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wani irin jahilci ne? Kadiba kaga buɗe bakinsa yayi ya kira da Imam al-Busiri, bawan Allah, masoyin manzan Allah, wanda yayi wafati, na gaya muku, hijira na 696 yayi wafati, yana da shekara 87 da rayuwarsa tun hijira na 600 fa. Kadiba ka gani fa, 696 yayi wafati, amma haka zaka ji yana zagin sana kiransa da jahili. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan malami ne? Wai wannan shine wanda yake jagoranta wasu ɗa'ifa? Ka buɗe bakin ka kira masoyin manzan Allah, wanda kafin a haifi kakan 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 kakanka ya daɗe da yin wafati, za ka buɗe bakinsa ka kira sa da jahili. Bara na ƙara saka muku bidiyon la'anatullahi alaihi ɗin ku gani.
A takbir. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمن تذكر جيران بذي سلمي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي. Can da ya sha girki sai ya ce, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amami. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Ana karanta wannan maulidi ko ba karanta? Kai, ina malaman aqida, shirka ce ko ba shirka ba ce? Da Allah, malami ne ya rubuta Alburda? Wallahi jahili ne. Wani dan amore ne kawai, wani dan bambadanci ne ya rubuta ta.
Lallai ku Gombe ka kai babban jahili. Lallai kai ne babban jahili Gombe. Basarake, kana tare da mu, kana ji abin da jahilin ne yake faɗa basarake? Basarake Abubakar Liman Akwara. Ka ji abin da jahilin yake faɗa ko? La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, yanzu wanda bai raga masu Imam al-Busiri ba, wa zai raga ma fagen malamai sufaye masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wanda alburdan nan kowa ya san me cikin alburda, wanda kowa ya san me cikin hamziya, sai su jahilai jahilai takwalle waɗanda ba su abin da yake cikin ta ba. Yanzu alburda ya yi ta ne tsantsanta saboda yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an nan yana koyi ne da alkitabu wa sunna a cikin ta. Babu inda ya ratse, babu inda ya yi guluwi, babu inda ya yi guluwi, babu inda ya saba ma shari'a. Ya yi ta ne tsantsanta saboda yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu fi sabilillah, wanda bai raga masu Imam Busiri ba, wa zai raga ma? Mu diba muga hamziya tasa, yayi baiti kusan 1500 da 523. Hamziya tasa ga ta nan, ga ta nan, wanda kowa mun sani, ga 'yan ƙananan yara ƙanninmu, 'yan ƙananan yara ga sun ɗalibai sun hardace ta. Hamziya tasa ga ta nan. Yanzu a cikin hamziya ko kuma a cikin alburda ɗin, a ina ne ya ratsa, a ina ne ya yi gulubi cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Inda yace ya akramal khalqi mali man aluzu bihi ɗin ne, ko fa inna min judika dunya wa darrataha ne? A ina ne kuskure a ciki? Saboda jahilci da rashin hauka da hauka da rashin ganewa. Yanzu mu diba wannan hamziyar tasa, ga ta nan, wanda alhamdulillahi ga ta nan ana karatu a ko'ina. Hamziya ga ta nan, babu inda babu ta. Ga ta nan hamziya tasa, ga ta nan, wadda ya yi mata baiti kusan 1500 da 23. Ga ta nan hamziyar tasa, kun gani ko? To mu diba mu ga alburdarsa. Yanzu a cikin alburda, a ina ne za ka dube ka ce wai Imamul Busiri ya yi shazzi, ya ratse, ya faɗi wata magana wadda bata danganta ba ga janibin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? A ina ne? Daga cikin shi jahilcin da ya yi karen Gombe, na ga wannan tsohon bidiyo ne, tsohon clip ne, ya daɗe da yinsa, illa kawai raina ya ɓace ne. Wallahi jiya da dare da na kalli irin maganganun da yake akan Imam Busiri, wallahi sai da na yi hawaye, wallahi sai da na yi hawaye. Saboda yanzu idan mutum bai raga masu Imam Busiri ba, wanda ka yi zamani guda da shi ba, babanka bai zamani guda da shi ba, kakanka bai zamani guda da shi ba, kakan kakanka bai zamani guda da shi ba, ta ya za a ka jingina kalmar jahilci gare sa? Na gaya muku hijira na 696 yawa fati. Ta ya za ka ɗau kalmar jahilci ka dangana gare sa saboda ya yabi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yanzu gashi nan, daga cikin jahilci da naga ya kawo wannan baitin, shi na ga ya fara karatunsa: ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadith amimi ko amami. Imam Busiri yake cewa ya mafificin halitta shine Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mali man aluzu bihi, yace babu wanda zan dogara gurinsa, babu wanda zan je gurinsa, siwaka in ba kai ba, inda hululil hadithil amami, gun saukan fararren abu mai farawa shine tashi alkiyama. Yace babu wanda zan je gurinsa idan ba kai ba. Yoshe? Gun tashi alkiyama. Wanda mun san hadisin ceto yana cikin Sahihul Muslim da Sahihul Bukhari, dukkaninsu mun san hadisin ceto wanda manzo Allah sallallahu shi da kanshi ya faɗa, gobe ran alkiyama dukkanin halittu za su je gurinsa. Za a je gurin Annabi Adam. Annabi Adam ya ce ceto ya fi ƙarfinsa, ya bijiro da uzurinsa wanda zai hana masa ceto. Annabi Adam ya ce ya fi ƙarfin shi, a je gurin Khalilullah, shine Annabi Ibrahim. A je gurin Annabi Ibrahim, ya ce ceto ya fi ƙarfinsa, a je har dai a je gurin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Har a zo gurin Annabi Isa da su Annabi Nuhu. Annabi Isa shine na ƙarshe. Annabi Isa ya ce ina ni wanda ake cewa ni ne Allah, ai ceto ya fi ƙarfina.
Ku je gurin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Take mutane su taso su zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, ni ne ke da ceto, ni ne ke da ceto, ku zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta halittu gabaki ɗaya, ya je ya bi Allah da kalmomi waɗanda babu wani mahaluki wanda ya kira Allah da su. Sa'an nan yayi nafila ya roƙi Allah, Allah ya ce masa sal tu'da, ka tambaya a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Wanda hadisi ingantacce, hadisin ceto, to shine ma Busi yake ishara da shi nan. Amma saboda jahilci da hauka irin na su karen Gombe, za su zo su ce wai wannan kuskure ne, wannan baiti shirka ne. A ina shirka yake? A ina shirka yake a nan gurin? Zan saka namban waya, mutum ya zo ya gwada mini shirka a cikin wannan baitin. Idan na gama karatu zan saka namban waya, ka zo ka gwada mini ina shirka yake a cikin wannan baiti. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi, shine shirka a ina? A wani gari? Saboda jahilci da rashin ganewa, saboda kuna takwalle ba ku ganewa. Wallahi tallahi ba za mu raga muku ba. Tunda dai kai baka ji kunyan ka buɗe bakin ka kira Imam Busiri jahili ba, wallahi tallahi ba zan ji kunyan na buɗe bakina ba na kira ka da jahili takwali murakkabi. Wannan jahili ne, murakkabi ne, ai murakkabi ne. Faman ja'ana bisulhi fasulhu dabuna waman ja'ana bididdi ji'nahu bididdi. Wallahi idan ka zauna da sulhi, mu sulhi shine ɗabi'an mu dama. Maulana na yawan faɗin haka, Professor Makari, waman ja'ana bididdi ji'nahu bididdi, wanda ya zo mana da kishiyar sulhi za mu zo masa da kwatankwaci abin da ya zo mana da shi. To mu ne sa'annin naka wallahi. Saboda me? Faman itara alaikum fa'tadu alaihi, haka Allah ya faɗa. Fa in uttum fa'uduna. Wallahi to sai dai ku mutu da ku. Alburda ba za a daina karantar da ita ba, Hamziya ba za a daina karantar da su ba. Koyaushe babu wata makarantar zaure da a duniyan nan, babu wani makaranta inda ba a karanta Alburda, babu ta. Babu garin da ba a karatu Alburda da Hamziya, babu. Koyaushe kuna muradin ku bice wannan hasken nan, yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Wallahi koda kun ki, Allah ta'ala ya cika haskensa. Wannan me? Wannan tsantsan kiyayya ne da Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu idan baka raga masu Imam Busiri ba, za ka raga ma? A ina shirka take anan? A ina shirka take anan? Ya akramal karqi mali man aluzu bihi din ne shine shirka? Habba da Allah, ka je ka yi tunani, ka je ka yi bahasi. Saboda me? Saboda ka haga wannan hauka ne. Ɗan uwa, muna kira gare ku, wallahi ku riƙe waɗannan littattafai masu magana akan janibin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi babu kuskure ko kaɗan a ciki. Wallahi duk abin da Imam Busiri ya faɗa a cikinsa wallahi gaskiya ne, kuma haka ne, kuma yana koyi ne akan alkitabu sunna. Yanzu mu duba farkon littafinsa na Hamziya, me ya fara da shi? Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma da wala ta sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Haka ya fara a cikin Hamziya tasa, yake cewa ta yaya za a yi ƙaƙa ne, ta yaya za a yi sauran annabawa su ɗaukaka irin ɗaukan kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Ta yaya za a yi annabawa su ɗaukaka su kai darajar inda ka kai Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Yace lam yusabuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Ai ba su yi musawati da kai ba, ba su yi daidai da kai a cikin ɗaukan ka ba. Ɗaukakan ka manzo Allah sallallahu alaihi kai ne akan ɗaukakan su. Ba ta yadda zai annabawa su ɗaukaka su kai ɗaukakan kai Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu rutubatin inda rutubatihin hada, haka mai Barmasi ya faɗa. Kowace daraja gun darajar manzo sallama ƙasa take yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kamar annabawa bane, ya tsere musu. Haka ya faɗa a cikin Hamziya, a cikin Alburda: faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karimi ko wala ƙarami. Manzo sallallahu ya tsere ma annabawa a halittarsa da ɗabi'ansa, ba su kusance sa ba, ya fi su kyauta da baiwa Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani Imam Busiri yana koyi ne akan alkitabu was sunna. Yanzu magana da yayi na kaifa tarqadu qiyakal anbiya din ne shine kuskure ko menene? Mun sani wata rana an tambaye, wata rana Abdullahi dan Abbas, wanda shine tarjumanul Qur'an, Wanda manzo Allah ya masa laƙabi da tarjumanul Qur'an. Abdullahi da Abbas ya ce maɗalibansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi annabawa, ya fi su nesa ba kusa ba. Ɗalibansa suka yi mamaki, ta ya za a yi Abdullahi da Abbas ya faɗi wannan magana? Gashi hadisi manzo Allah na cewa la tufaddiluni ala Isa ibn Maryam ko ala Isa ibn Maryam. Manzo Allah na cewa kada ku fifita ni akan Isa dan Maryam, kada ku ce na fi annabi Isa, kada ku ce na fi sauran annabawa. Amma gashi na Abdullahi dan Abbas da kansa ya ce manzan Allah ya fi annabawa. Ɗaliban suka ce masa, me hujjan naka na cewa manzan Allah ya fi annabawa? Abdullahi dan Abbas ya ce ina da hujja. Abinda a hujja ta manzan Allah ya fi annabawa, Allah ta'ala cewa yayi a cikin Alƙur'ani mai girma, wama arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah cewa yayi ba mu aiko wani manzo ba sai ga harshen mutanensa. Mun aiko shi ne wato da kwatankwacin harshen mutanensa, wato ba suna da bambanci da yare ba. Mun sani annabawa dukkanin da aka aiko su. Allah ya ce liyubayyana lahum, saboda ya bayyana musu, ma'ana ya gwada musu abinda Allah ta'ala ya faɗa musu, abinda Allah ya umarta, ya faɗa musu abinda Allah ya hana. Akan haka ne Allah ta'ala ya aiko shi. Fayudillahu man yasha'u, Allah shine wanda zai batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, Allah ya shiryar da wanda ya so. Haka Allah ya ce ma annaba dukkaninsu. Amma shi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah cewa yayi masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ya ce lallai kai annabi ba mu aiko ka ba sai domin ka zamo wato dukkanin mutane kafa, mun aiko ka ne da mutane dukkaninsu, babu istisna'i, dukkanin mutane mun aiko ka ne gare su domin ka yi musu bushara da aljanna, ka yi musu gargaɗi da wuta. Ya ce kaga kenan manzo Allah ya fi su. Wai ya ku wahabiyawa, ya ku ƴan izala, menene manzo Allah ya muku ne na hasan da kuke masa? Ya aka yi ne? Me manzo Allah ya muku ne hasan da kuke masa? Kuna so ku kun rage matsayin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu ka duba ka ga Imam Busiri ya ce da madda atun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madahan fihi wa takimi. Yace ka bar, ka daina abunda Yahudawa, wato da madda atun nasara, abunda nasara suke faɗa a cikin annabinsu shine Annabi Isa, suna ce masa Allah, suna ce ma Annabi Isa Allah. Yace ka bar abinda suke ce ma Annabi Isa Allah ɗin nan, kada ka ce manzo Allah Allah, kada ka ce ma manzo Allah Allah, kada ka ce masa dan Allah. Amma wa kun bi ma shi ita madahan fihi wa takimi, ka yabe sa, ka kyautata yabonsa, duk yadda ka yabe sa ba kai ƙarshe ba, duk yadda ka so sa ba kai gulubi cikin yabon Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Mun sani Yahudawa da Nasara su ne suke cewa Allah uku ne, ko ja'altum ilaha al'alamin salasatan ghalitum fa inna Allah la yaqbalu al-kufra, kamar da Yusuf Annabani yake faɗa. Wa qul lin nasara ma lakum ma uqulikum wa qad zahara al-islam lam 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 menene lam yuslimu durra. Haka ya faɗa. Kaga kenan Imam Busiri bai ce manzo Allah Allah ba, bai ce manzo Allah dan Allah ba, yana kan manhajin salaf, yana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana kwaɗaitar muna, yana sa kwaɗai na son Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma za ku zo ko za ka zo kana faɗa da wannan ɗan iskan bakin naka, la'anannen baki naka, ka buɗe ka kira da Imam Busiri jahili saboda ya ce manzo Allah ya akramal khalqi mali man aluzubi. Wannan wani irin hauka ne, wani irin jahilci ne wannan. Baiti na biyu da na ga ya jahilci cikinsa shine inda yake faɗa wai fa inna min judika dunya wa darrata hadin nan wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami, wai shi ma wai shirka ne. La hawla wala quwwata illa billah. Bara na kawo muku baitin mu gani ina shirka yake cikin wannan baitin ne, saboda jahilci da hauka. Wallahi wa biyan nan sun rena mutane. Wallahi ku riƙe soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so ne su rage darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bara na kawo muku wannan baitin fa inna min jurika dunya ɗin nan, mu gani shin ina ne shirka take a nan gurin, ina shirka take? Eh, Ko shine Maniru ɗan iya? Eh, ya nake nan? Ina baitin ne yake? Gashi nan. Ya shike cewa a cikin baiti hanyar yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Imam Buzi yake cewa fa inna min judika, haƙiƙa idan al'amari yake yana daga cikin baiwanka, yana daga cikin kyautanka, yana daga cikin sashen baiwanka kai Maulana Rasulullahi, ad-dunya wa darrataha, aka sami duniya kuma da kishiyarta ita ce lafira, ita ce lahira. Yana daga cikin sashen kyautan manzo Allah sallama aka sami duniya, aka sami lahira. A ina ne shirka yake nan gurin? Saboda wani aka halicce duniya? Duniyar dan aka halicce sa, aka halicce ta, lahiran don shi aka halicce ta. Alfazazi yana faɗa, a hasidahu mut, a hasidahu mut, inna aishaka ankadu, fa ha huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. Yake cewa kai mai hasadan manzan Allah, ya kai Kabiru Gombe, mai hasadan manzan Allah salama, mut, ka mutu, ka mutu musai, ka mutu musai. Inna aishaka ankadu, haƙiƙa rayuwarka kai Kabiru Gombe mai kunci ce, mai kunci ce. Fa huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. Ka sani manzala shine shugaba duniya, shine shugaba lahira. Wannan meye shirka a ciki? Me tsantsan shirka a cikin nan gurin baitin? Ka zo ka gwada muna shirka cikin wannan baitin. Bara na saka nan ban kira dan ya Rasulullahi, ko da kun ce ba a cewa dan ya Rasulullahi ko, to dan Allah ka zo ka gwada min shirka a cikin wannan baitin, wato wannan baitin na Imam Busiri. A ina ne shirka take a cikin sa? A ina ne shirka take a cikin ta? Eh, sa'an nan kafin kai, wane ne ya ce, wani salaf ne ya ce wannan baitin shirka ne? Kawai wannan kiyayya ce kuke yi da Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiyayya ce kawai kuka yi da Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wallahi hasadar ku ba inda za ta kai ku. Wallahi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine safinatun naja. Manzon sallama shine jirgin tsira. Wallahi duk yawan ibadunka, sallolinka, idan baka tsaya kai taka tsantsan da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi aikin banza ke, Allah baya son ka, Allah baya kula da kai. Sa'an nan duk sadda ka ji wani na guluwi an yabi manzan Allah, ba a ce masa Allah ba, ba a ce masa ɗan Allah ba, aka yabe sa ko aka yi masa kirari ko aka sosa ko aka girmama sa, ka ji wani abu cikin rayuwanka na an yi guluwi cikin son manzan Allah salama, wallahi tallahi billahi azim, ka bincike imaninka ƙarƙashin imanin Abu Lahab. Wallahi ka bincike imaninka ƙarƙashin imanin Abu Lahab, wanda Abu Lahab aya sukutun Allah ta'ala ya ji so a kansa shine tabbat yada abi lahabin wa tabba. A kansa aka jidda ayan nan, dan wuta ne kuma kanin mahaifin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amman ranar da aka haifi manzan Allah sallama yayi farin ciki, hadda ma mun sani boyarsa ya ‘yanta ta saboda murna da haifan Maulana Rasulullahi sallama. Malamai suka ce duk ranar Litinin ana sauƙa masa azaba, duk ranar Litinin ana sauƙa masa azaba saboda ya yi murna da farin ciki ranar da aka haifi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shi kadai ake sauƙa masa azabansa. To kai da kake jin wani abu na hikiri an so manzan Allah, ka ce wai an gina manzan Allah ko an yawaita guluwi cikin son manzan Allah sallama, a ina ka samu wannan? Manzan Allah ne zaka ce an cika son sa? Kai awa, wai me kuka mai da mutane ne ku izalan nan? Me kuka mai da mutane ne? Amma kuma shi Ibnu Taymiyatul Harrani, Ibnu Taymiyatul Harrani babban shugaban naku, wanda shine ra'as, shine shugaban duk wanda ke sul adabi a cikin janibin Maulana Rasul sallama, babban dan Taymiyan naku wanda shine annabinku, shine mana ba gashi ba yanzu jaki da tadashi jaki Dutsen Tanshi sun fita kwanakin nan suna zage Imam Malik, suna ci masa mutunci. Bayin Allah ka takwali da kai ayi magana su Imam Malik ka ce hum rijalun wa nahnu rijalun. Kai awa, waye san ka?
Wa kake a duniyar ilimi ne? Amman Ibnu Taymiyya al-Harrani, shi idan aka yabe sa, kadiba kaga irin yadda Abdul Hadi, ɗalibansa cikin Uqudud Durriya suka yabe sa, suke son sa, suke wasu baitoci na shirka a cikin Uqudud Durriya. Amma waɗannan duk ba su ishe ku ba, ba za ku damu da su ba, sai dai ku zo kuna hasada wa Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda ku rena mutane, kuna zagin waliyai bayan Allah. Amma gashi can ana shirka a cikin littattafanku, ana faɗa ma Ibnu Taymiyya, ana bashi matsayin Allah. Amma nan a zo a ce maka wai ya akramal kalqi mali man aluzu bihi, ko a ce fa inna min jurika dunya wa darrataha, ka ce an yi shirka. Ina malama aqida? Kuna jahili takwali da kiki samna. Mu je a cikin Al'uqudud Durriya, bara na ɗauko muku Uqudud Durriya ku ga irin baitocin shirka da suke cikin wannan littafin na Uqudud Durriya. Minti ɗaya. Sai mun gaya muku, idan kuka taɓo ba za mu muku sauƙi ba. Allah yanzu bara na ɗauko muku wasu baitoci waɗanda ɗalibansa Abdulhadi, littafin ɗalibinsa Abdulhadi shine Uqudud Durriya, gashi nan Al-Uqudud Durriya fi manaqibi Shaykh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Gashi nan Al-Uqudud Durriya, littafin ku ne, ba ku isa ku karyata shi ba. Wallahi duk iskancinka, duk wani abu naka, duk wani izzanka, baka isa ka zo ka ce Uqudud Durriya baya cikin littafin Izala. Littafan ku ne, Abdulhadi shi ya yi sa. Gashi nan, bara na haska muku bayansa, bara na kawo muku wani baiti na shirka, tsintsan shirka, tsintsan shirka a cikin baitin na Uqudud Durriya a cikin littafinsa. Kun gani? Kun ga sunansa? Ɗalibansa suka yi masa. Afuwan, mun samu matsalar network ne. Gashi nan a cikin Uqudud Durriya, shafi na 292, 96, afuwan, shafi na 296, gashi nan Al-Uqudud Durriya, ma katabahu ulama'u fi wafati sheki. Al-ulama'u aka ce, baka isa ka zo ka ce wai jahilai ne ba. Na ji mutane da dama daga cikin su suna so su karyata wannan, suna kiran wai jahilai ne suka yi wannan aikin, ɗanyen aiki saboda jahilci. Kar ku so ku riya muna da wayo. Gashi na al-ulama aka ce, al-ulama aka ce ma katabahu ulama'u fi wafati sheki, abunda malamai suka rubuta ranar da Ibn Taymiyyah ya wafati. Gashi nan daga cike yake cewa lokacin da Ibn Taymiyyah ya wafati, ka je ka duba shafi na 296, dan Allah ka je ka diba idan kana kallon mu yanzu nan, ka diba Uqudud Durriya shafi na 296. Yake cewa lokacin da Ibn Taymiyyah, lamma tuwaffiya shaykh, lokacin da Ibn Taymiyyah ya wafati, wahadar jam'u ila alqal'ati, mutane jama'a suka taru suka je gurin kurkukun gidan yarin da Ibn Taymiyyah ya mutu. Fa udhina lahum fi dukuli, aka yi musu izini su shigo cikin gidan yarin nan. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusli, wasu jama'a suka zauna kafin a wanke gawansa. Wa qara'ul qur'ana, suka karanta qur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarka da ganin gawa Ibn Taymiyyah. Wata kabili da sumbatansa. Sun man sarrafa, sannan suka juya. Maza suka zo suka karanta qur'ani kan gawansa, suka karanta qur'ani kan gawansa, suka nemi albarka, suka sumbaci gawa Ibn Taymiyyah. Kadiba shirka, tsintsan shirka, tsintsan shirka. Gashi nan, gashi nan, wannan shine shirka. Wannan Kabiru Gombe, wannan ne zaka yaka, wannan shine zaka yaka, ba wai fa inna min judika dunya ba, ba ya akramal kalqi ba, wannan zaka yaka, shine shirka. Gashi nan, gashi nan, ɗalibansa suka yi masa hakan. Ɗalibansa, ɗaliban Ibn Taymiyyah su ne suka yi wannan ɗanyen aikin. Wa hadar jama'atu minan nisa'i, wasu taron jama'a daga mata suka taru. Fa fa'alna misal zalika, la ilaha illallah, mata suka aikata kwatankwace da maza suka yi. Bayan maza sun sumbace sa, bayan maza sun sumbace gawarsa, sun karanta Qur'ani kan gawansa, sun ka fita, mata suka shigo, su ma suka sumbace sa, suka sumbace gawa Ibn Taymiyyah. Shirka ɗan shirka. Don kuna takwallai kun meshe ba mu san abin da muke yi ba. Za ku zo kuna rage darajar Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan ga shirka cikin littafanku. Gashi nan yake cewa waqtasara ala man yaghsilu wa yu'inu ala ghaslihi, ala ghuslihi. Gashi nan yake cewa wato Bara na kawo muku har ma inda suka ci, suka sha sauran ruwan da aka wanke gawan Ibn Taymiyyah, da sa'an nan kuma da soson da aka wanke gawansa suka ɗauka suka ci, suna gutsurawa, suna gutsurawa, suna cin wannan sauran soson nan. Bara na mu gani, gashi nan. Ina yake ne? Kun gani ko? To kun dai gani ko? Kun ga wannan, 'yan uwa? Kun ga abun da ɗalibai Ibn Taymiyyah suka yi ranar da ya mutu, ranar da ya wafati? Kun ga abun da suka yi? Suka karanta Qur'ani kan gawansa, suka sumbaci gawansa, suka sha sauran ruwan da aka wanke gawansa. Wallahi ya kawo shi, ya kawo shi. Gashi nan. Ina ne yake ne? Ban gansa ba, amma yana ciki. Amma kafin na kawo muku shi, bara na kawo muku wasu baitoci waɗannan ɗaliban suka yi masa marsiya. Ɗalibansa suka yi masa marsiya lokacin da ya mutu. A kan kabarinsa suka je suna yi masa marsiya ɗalibansa, abun da ya koya musu kenan. Bara na kawo muku marsiya. Gashi nan. A cikin shafi na 315, shafi na 315 a cikin Urudurriya, marsiyar da suka yi masa, daga ciki ɗalibinsa yake cewa: ainal mu'ini alal khudubi idza arad, ainal musa'idi ko ainal masa'idi, ainal musa'idi inda faqdil mus'idi, aw ma dara man kunta ta'rifu qad mada li sabilihi fi danki lahadin musadi ko musadi. Ɗalibinsa akan kabarinsa ya je yana masa wannan marsiyar, yake ce masa: ainal mu'ini, ina mai taimako na, ina mai taimako, alal khudubi, akan masibu, idza arar, idan suka bijiro. Lokacin da Ibn Taymiyyah ya mutu, yake cewa ina mai taimako idan mutum ya shiga masiba, ainal musa'idi inda faqdil mus'idi, ina mai taimako na gun rashin mai taimako, shine Ibn Taymiyyah. Ina mai taimako na gun rashin mai taimako, ina mai ceto na, ina mai taimako na gun rashin mai taimako, shine Ibn Taymiyyah. Wannan baitin ba shirka ba ne? Ba ku san da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Eh, gashi nan wancan jakin ɗan iskan kwanan baya ka fito yana cin mutuncin Maulana Rasulullahi, wai baya son taimakon manzan Allah. Amma gashi nan ɗaliban Ibn Taymiyyah, ɗaliban suna kiran ina mai taimako gun rashin mai taimako, shine Ibn Taymiyyah. Kai, don ma karkace wai ba haka ba ne. Yace awa ma dara, shin baka gani, baka sani ba, man kunta ta'rifu qad mada, wanda ka zam ka san shi ya shuɗe shine Ibn Taymiyyah. Wanda ka san shi ya shuɗe, mata ya wuce, shine. Sun ce ba a ziyarar manzan Allah ba. Duk da wannan ba topic ɗinmu ba ne, insha Allah gobe za mu
Al'umma, amsa kenan tare da bajiya tare da zazzafan raddi zuwa ga Kabiru Gombe. Aka ji daga bakin ɗa ko jikan Kabiru Gombe, domin wannan matashin malami kowa ya gan shi ya san Kabiru Gombe zai iya yin jika da shi. To an ji yacce ya ba shi amsa sakamakon shi ma Kabiru Gombe, idan aka duba irin manya-manyan bayin Allah da Kabiru Gombe yake ketawa, wa'annan bayin Allah za su wasu sun haifi Kabiru Gombe, kowa ya sani. Kamar idan aka duba irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kowa ya san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haifi Kabiru Gombe, kuma ba ma ɗa na biyu ba, ba na biyu ba. Kabiru, 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi manyan ma sun girmi Kabiru Gombe. Amma haka Kabiru Gombe ya fito yake keta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yake kiransa da kalmomi waɗanda ba su dace ba. Ba ai har kiransa yake da cewa mai alkyabba ba guga, da sauran maganganu na bid'a da yake jingina masa da sauran munanan maganganu da yake gaya masa. Saboda haka dan wannan yaro ya wannan matashin malami ya fito ya baje Kabiru Gombe, kada ma mutane su tanka abin da ya ne yanzu 'ya'yan cikinsa da jikokinsa suka fito suke ramawa wa'annan bayin Allah. Yanzu Imamul Busiri kowa ya san ba wai jika ba, ba tattaɓa kunne ba. Imamul Busiri ya yi da Da Kabiru Gombe, amma an ji irin yacce Kabiru Gombe ya fito ya keta shi. Saboda haka wannan shi dan ya fito ya yi wa Kabiru Gombe raddi, kada ma a samu wasu su ce wai ya yi rashin kunya. A'a, kama tudini tudanu, abin da kai ne, abin da kai shi za a yi ma, abin da ya ne ake yi masa. A ci gaba da kasancewa a tasha nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.